أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar wanda wasu 'yan uwa suke tambaya ta akan maganin warin ƙashi ko warin jiki, to ga wannan magani na rabuwa da wannan matsala gaba ɗayanta cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Ko da kuwa mutum sammu aka yi masa, ma'ana sihiri aka yi masa na aljani wanda yake sa jikinsa yana wari, duk wankan da za ka yi, duk turaren da za ka sa, za ka ga jikinka ba zai daina wari ba. To insha Allahu wannan magani aka haɗa shi, sabulu ne ana wanka da shi, ana samun dacewa kuma a samu waraka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da ake buƙata ga su kamar haka, zan lissafa, saboda haka sai a samu abun rubutu an rubuta saboda yanayin mantuwa. Abu na farko shine za a samu sabulun habbatus sauda. Abu na biyu, za a samu sabulun zaitun. Abu na uku, za a samu sabulun salo. Abu na huɗu, za a samu ganyen magarya ko kuma garin ganyen magarya. Sannan abu na biyar shine za a samu kanwa ko kuma garin kanwa. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata za a samu. Da farko, sabulun zaitun za a yanka shi ƙanana ƙanana, ko kuma a sa irin abin da ake goge kuɓewa haka a goggoga shi haka, yawwa, ya zamana ya yi ƙanana ƙanana. Shi ma sabulun habba haka, shi ma sabulun salo shi ma za a yi masa haka, yawwa, yanda za a iya haɗe su waje ɗaya. Sannan za a samo ganyen magarya, yawwa, za a samo kamar cokali ɗaya haka, za a zuba a barbaɗa shi a kai. Sannan a kawo garin kanwa kamar rabin ƙaramin cokali, shi ma za a barbaɗa a kai, sai a ɗan sa ruwa kaɗan, sai a kwaɓa, ma'ana a haɗe su waje ɗaya a game, kamar yadda ake haɗa irin sabulai haka na wanka a haɗe su waje ɗaya, shi ma haka za a haɗe wannan waje ɗaya. To mutum zai mai da wannan sabulun wankansa duk lokacin da za ka yi wanka, ya zama wannan sabulun shi za ka wanke jikinka da shi. Insha Allahu in dai ka haɗa wannan kana amfani da shi ɓangaren warin jiki ko warin ƙashi, ko da kuwa wace matsala ce ta haifar da shi, insha Allahu ana samun waraka kuma a rabu da wannan matsala baki ɗayanta. Allah ya sa mu dace. Sannan yan uwa, kar ku manta, idan ana amfanuwa da fa'idojin da muke bayarwa, ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.